Kanin labaran da muke tafa da su. Hukumar gudanarwar ƙungiyar tare wato ƙungiyar ECOWAS kenan ta yi watsi da tayin da Tinubu ya yi wa sojojin Nijar na shirya zaɓe cikin watanni 9. 'Yan adawa a Gabon sun buƙaci ƙasashen duniya su matsa wa sojoji lamba don mayar da mulki hannun fararen hula ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaban Rasha zai yi wata ganawa ta musamman da takwaransa na Turkiyya a game da zargin faɗaɗa yunwa a nahiyar Afirka. To yanzu kuma ga cikakkun labarin. Ƙungiyar ECOWAS ta bayyana cewa labarin ƙanzon kurege ne cewa ta yi wa sojojin Nijar ta yin miƙa mulki ga fararen hula bayan watanni 9. Kamar yadda aka ji shugaban Najeriya ya faɗa yayin ganawa da shugabannin al'ummar musulmin ƙasar. Muhammad Kabir Yusuf na ɗauke da rahoto daga Abuja.
Hukumar gudanarwar ECOWAS ba ta ɓata lokaci ba wajen nisanta kanta daga shawarar da shugaba Tinubu ya bayar na cewar sojoji na iya gudanar da dukkanin wani shiri na mayar da mulki hannun zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula cikin watanni 9. Mr. Salat ɗaya daga cikin kakakin hukumar ne.
The ECOWAS Commission's attention has been drawn to a report of a so-called ECOWAS proposed transition timeframe for Niger.
Hukumar gudanarwar ƙungiyar ECOWAS ta samu wani labari mai cewa wai ƙungiyar ta ba wa sojojin da ke riƙe da mulki a ƙasar Nijar shawarar wa'adin mayar da mulki ga hannun farar hula. Amma hukumar gudanarwa na shaida wa duniya cewa sam wannan ba gaskiya ba ne. ECOWAS na kan bakanta, don haka wancan labari ba komai ba ne illa labarin ƙanzon kurege.
Sai dai a cewar mai bawa shugaba Tinubu shawara kan harkokin yaɗa labarai Abdulaziz Abdulaziz, shugaban ya ba da shawarar ne a matsayinsa na Tinubu ba wai a matsayin shugaban ƙungiyar ECOWAS ba.
Ya ba da misalin da abin da ya faru a Najeriya shekara 1999 cewa shugaban ƙasa na soja na wannan lokaci ya shirya zaɓe ya mai da mulki hannun farar hula tsawon wata 9. Don har za a yi a Najeriya a cikin wannan lokaci na wata 9, me zai hana a ce na Nijar ma za su iya yi a cikin irin wannan lokaci? Kuma ya yi magana ne a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya ba matsayinsa na shugaban ECOWAS ba.
Amma a cewar masanin siyasar duniya Dr. Faruk Bibi Faruk na Jami'ar Abuja.
Matsayin da Tinubu ya faɗa da kuma matakin da su kuma ECOWAS ke faɗa zai iya kawo takaddama idan aka ci gaba haka.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Majalisar Ɗinkin Duniya na tuntuɓar jagororin juyin mulkin jamhuriyar Nijar bayan da suka dakatar da ayyukanta a ƙasar baki ɗaya, musamman a wuraren da sojojin suke aiki. Mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniyar Alessandra Vellucci, wadda ta sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ta sanya wa hannu, ta ce rahotannin da suka samu sun nuna yadda sojojin suka dakatar da duk wani aikin Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar ba tare da wata bayyananniyar hujja ba. Sanarwar na zuwa ne bayan da sojojin suka ayyana dakatar da aikin Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙungiyoyi masu zaman kansu a guraren da dakarun suke gudanar da ayyuka, duk da dai ba su bayyana guraren da za a hana ƙungiyoyin shiga ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya a yaƙin da ƙasar ke yi da ta'addanci, bisa la'akari da yadda take ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya a duniya da taimakawa waɗanda wani ibtila'i ya raba da matsugunansu da kuma yaƙar ƙaruwar talauci. Nasir Sani na ɗauke da cigaban wannan labari.
Shugaban Najeriya ya yi wannan kira ne yayin ganawarsa da jami'in sashin yaƙi da ta'addanci da ke ƙarƙashin ofishin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Vladimir Voronkov a fadarsa da ke Abuja a ranar Alhamis ɗin nan. Tinubu ya shaida cewar ayyukan ta'addanci ya mayar da hannun agogo baya a ɓangaren ci gaban ƙasa tare da haifar da rudani a tsakanin al'umma. Ya kuma ci gaba da cewa ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta ci gaba da ba da hankali wajen agazawa ƙasashe masu tasowa a ƙoƙarin da suke yi wajen kawar da ta'addanci. Shugaban na Najeriya ya ci gaba da cewa suna godiya da dukkanin ƙoƙari da majalisar ke yi, yayin da yake cewa suna la'akari da taimakon da take yi wajen samar da mafita ga duk wata buƙatar su akan ƙalubale da ya addabe su, kuma har yanzu bata nuna gajiyawa ba. Najeriya dai ta kwashe shekaru sama da 12 tana yaƙi da mayaƙan Boko Haram.
Ƙungiyar kwadago a Najeriya ta NLC ta sanar da shirin tsunduma yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 a faɗin ƙasar sakamakon kunnen ƙashi da gwamnatin tarayya ta yi a game da mayar da tallafin man fetur. Ta cikin wata takardar bayan taro da ƙungiyar ta fitar, ta ce za ta fara yajin aikin ne a ranar 5 ga watan Satumbar da muke ciki. Takardar bayan taron ta kuma ruwaito shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero na cewa lokaci yayi da ya kamata ƙungiyar ta shata wa gwamnatin tarayya layi da akari da irin bakar wuyar da talakawan ƙasar ke sha tun bayan da farashin man fetur ya yi tsallen baɗake daga naira 195 zuwa naira 617 ko ma fiye da haka a wasu sassan ƙasar.
To a yau Juma'a babbar jam'iyyar adawar Gabon ta buƙaci ƙasashen duniya su baiwa sojojin da suka kifar da gwamnatin Ali Bongo ƙwarin gwiwa don su maido da mulki hannun farar hula. A Larabar da ta gabata ne sojoji suka sanar da kifar da gwamnatin Gabon biyo bayan sanarwar da hukumar zaɓen ƙasar ta yi cewa shugaba mai ci Ali Bongo Ondimba ne ya lashe zaɓen da ya gudana a ƙasar a ƙarshen makon da ya wuce. A nasa ɓangaren, magatakardar Majalisar da Ɗinkin Duniya Antonio Guterres kiraye ga ƙasashe su jaddada ingantacciyar demokradiyya. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Ƙasashe da dama na fuskantar ƙalubale na shugabanci, amma gwamnatocin mulkin soja ba za su kawo maslaha ba. Suna ta'azzara matsaloli, ba sa iya warware rikici, sai dai su tsananta shi. Ina kira ga dukkanin ƙasashe su yi maza su shimfiɗa gwamnatocin dimokuraɗiyya da dokoki masu inganci.
To Antonio Guterres kenan, magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya. Jami'an 'yan sanda a Tunisia sun sanar da kama wasu mutane huɗu, ciki har da wani masunci da ake zargi da yayi wa wasu bakin haure da ke kan hanyarsu ta isa Italiya fashi. Da yake bayani, kakakin babbar kotun garin Monastir da ke da iyaka da tekun ƙasar ya ce duka mutanen huɗu da aka kama 'yan asalin Tunisia ne, kuma an yi kamun ne bayan da guda daga cikin bakin hauren ya wallafa wani faifan bidiyo a shafinsa na sadarwa wanda ke nuna yadda mutanen suka ƙwace ɗan abin da suke da shi tare da kwance injin jirgin da suke ciki. A cewarsa, a binciken da aka gudanar a gidan mutanen an gano kuɗaɗe masu ɗimbin yawa da kuma injin jirgin da suka kwance. Yana mai cewa fashi da makami laifi ne mai matuƙar girma a ƙasar, balle wannan da ya haɗa da jefa rayukan mutane cikin haɗari da gangan. Adadin mutanen da suka mutu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sanadin zanga-zangar ƙin jinin saman joju wato zaman sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ya zarta 40, yayin da sojoji suka sanar da kama mutane 160. Tun a jiya Alhamis ne aka fara samun arangama tsakanin jami'an tsaro da kuma jama'ar gari masu zanga-zangar tilastawa sojojin MINUSMA ficewa daga ƙasar. A cewar su, zaman su bai ƙara komai ba illa ta'azzara matsalar tsaro. A 2022 ne jama'a suka fara buƙatar ganin an kawo ƙarshen zaman majalisa wato zaman sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar, yayin da zanga-zanga a lokuta da dama ke barkewa, inda kuma kusan kowane lokaci kenan take karewa a arangama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar, wanda kuma hakan ke sanadin mutuwar mutane da dama. Gwamnatin Rasha ta musanta zargin da ake yi mata na haddasa yunwa a ƙasashen Afirka, tana mai cewa har yanzu tana ci gaba da fitar da hatsi zuwa nahiyar duk kuwa da takunkuman da ƙasashen yammacin duniya suka kakaba mata. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
A cikin watan Yulin da ya gabata ne Rasha ta fice daga yarjejeniyar da ta cimma ta tsawon shekara guda wadda ta baiwa Ukraine damar fitar da hatsi daga gabar tekun Black Sea duk da hararen da Moscow ke kaddamar mata, abin da ya taka rawa wajen samun rahusan farashin kayan abinci a sassan duniya. A lokacin da aka tambaye shi kan zargin da ake yi wa Rasha na haddasa yunwa ƙasashen Afirka, mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce waɗannan zarge-zarge ne marasa tushe ballantana makama, kuma an kirkire su ne domin sauya gaskiyar al'amari a cewarsa. Mr. Peskov ya kara da cewa ƙarancin abinci da hatsi a yankin Afirka sam ba shi da nasaba da Rasha. Hasali ma cewa ya yi akwai shirin da suka bullo da shi domin tura kayan abinci kyauta zuwa ga ƙasashe matalauta a Afirka duk da cewa yarjejeniyar da suka kulla da Ukraine ta daina aiki. Shugaba Putin ya alkawarin aikewa da tan 50,000 na hatsi kyauta ga ƙasashe shida na Afirka. A ɓangare guda, a ranar Litinin mai zuwa ne ake sa ran shugaba Putin zai karɓi bakoncin takwaransa na Turkiya Recep Tayyip Erdogan, inda za su tattauna game da maido da yarjejeniyar fitar da hatsi salum alum daga gabar ruwan Ukraine.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka game da mummunan halin da yara a nahiyar Afirka ke tsintar kansu yayin da sauyin yanayi ke musu illa fiye da yaran kowace nahiya a duniya. Nahiyar Afirka mai ɗauke da mutane biliyan 1 da miliyan 200 na kunshe da ƙasashen da ba su da wata alaƙa da gurɓata yanayi ko kuma zafafa shi, amma kuma sun fi kowane yanki fama da illarsa, musamman kan ƙananan yara. A wani bincike da majalisar ta gudanar ta gano cewa yaran ƙasashe 48 cikin 49 da aka gudanar da binciken a kansu an gano suna cikin haɗari matuƙa. To rikicin kabilanci tsakanin wasu kabilan jihohin Cross River da Akwa Ibom a kudancin Najeriya kenan ya jefa jama'a cikin tashin hankali tare da haramtawa yara fiye da 20,000 zuwa makaranta. Ga ci gaban halin da jama'ar ke ciki ta cikin wannan rahoto da Murtala Adamu ya aiko mana daga Kalaba.
Waɗannan tashe-tashe hankula da aka kwashe shekaru ana yi sun haifar da matsalar rashin tsabtaccen ruwan sha, Makarantu, rashin tsaro da ma hanyoyi maras kyau. Uban Okonko, ɗaya daga jagororin al'ummar, ya shaida min irin halin da suke ciki kamar haka.
This problem dates back quite a decade.
Akalla shekaru 23 kenan muna fama da wannan matsalar rashin tsaro. Tun lokacin da rashin tsaro ya fara a ƙauyukan Ikot Obion da sauran makwabtanmu muka taru a wannan ƙauyen. Amma wasu lokutan muna fuskantar hararen ta'addanci sun hana mu zuwa aiki a gonakanmu. A duk lokacin da mutum ya je gona, sai dai a tsinci gawarsa.
If you go fishing, they will kill you. They continued that way.
Daga shekara ta 2000 yara suka kasa samun damar komawa makaranta sakamakon rikici, kamar yadda wannan yaron da baya zuwa makaranta ya mana tsokaci a kai.
Two times. So one auntie saw me on the road. So she now picked me and come and register me.
Ni da abokaina ba ma zuwa makaranta, sai dai zaman gida kawai da wasannin da muke yi. Ba na jin daɗi da ba ma zuwa makaranta. Muna so gwamnati ta gina mana makarantu wadda za mu fara karatu.
Because of when I'm not going to school, the government see me at the road and
Ko yaya al'ummar suke ji da rashin makarantu a yankin su? A zantawar da ni da wata mata, ta shaida mun cewa lallai rashin karatu yana ci musu tuwo a ƙwarya, kuma tana da yara biyar amma ba ko ɗaya da yake zuwa makaranta.
Ko a watan Disambar shekarar da ta gabata, an kawo mana hari a ƙauyukanmu inda aka hallaka rayuka da dama. Yaranmu ba sa zuwa makaranta saboda rikici ya raba mu da muhallinmu. Ina da yara biyar da ba sa zuwa makaranta. Wannan ba ƙaramar damuwa ba ce, rashin makarantu a garuruwanmu.
Ko akwai wani shiri da gwamnatin jihar Cross River take da shi na samowa al'ummar yankin makarantun wucin gadi ko kuma tsaron da ya dace? Ezra Castro, mai bawa gwamnatin jihar Cross River shawara akan harkokin ilimi, yana mai cewa.
Well, the truth of the matter is that there's no way that these are matters that His Excellency
Tabbas wannan ya zama abin dubawa, halin da al'ummar ƙauyukan suke ciki. Gwamnatin jihar Cross River tana sane da mutanen, kuma ana shirye-shiryen nan da wani lokaci za a kai musu ɗauki. Za a tabbatar da an gina makarantu a ƙananan hukumomin baki ɗaya, kamar yadda ake faɗa, ilimi shine hasken rayuwa. Gwamnati za ta yi ƙoƙari iya gwargwadonta.
And I know that they are coming with actions. The very best of luck as government will continue to do its own part.
Al'ummomin dai na ci gaba da fama da rashin samun ingantaccen tsaro, duk da cewa yankin yana ɗaya daga cikin ɓangaren da ake haƙar man fetur a Niger Delta. Murtala Adamu Ibrahim Kalba, RFI Hausa.
Yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. Mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da sha'anin Afirka, Molly Phee, ta bayyana cewa Amurka za ta ci gaba da haɗa hannu da ƙasar Ghana wajen tabbatar da dawowar demokuraɗiyya a ƙasar Jamhuriyar Nijar bayan juyin mulkin soja a ƙasar. Jami'ar ta diplomasiyar Amurka ta bayyana hakan ne bayan ganawar da ta yi da shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo a birnin Accra a yayin ziyarar da take yi a wasu ƙasashen yammacin Afirka. Wakilin mu Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Ghana na ɗaya daga cikin jerin ƙasashen yankin yammacin Afirka da babbar jami'ar diflomasiyya ta ƙasar Amurka, uwar gida Molly Phee, ta kai ziyara bayan tarayyar Najeriya a ƙoƙarin da Amurkan ke yi wajen lalubo hanyoyin maido da mulkin farar hula a ƙasar ta Nijar. To dai bayan ganawar su da shugaban Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurkar mai kula da sha'anin nahiyar Afirka ta buƙaci da sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad da su ƙara martabar dimokuraɗiyya tare da sako Bazoum da ma iyalinsa da ake tsare da su, tana mai cewa Ghana da Amurka sun hada hannu wajen tabbatar da mayar da demokradiyya a Nijar, kuma muna kira ga sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum da su ƙara martabar demokradiyya a ƙasar tare da sako shi da ma iyalinsa, in ji ta. Amurka na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya da ke ƙoƙarin maido da demokradiyya a ƙasar ta Nijar da aka yi juyin mulki. To ko shin wannan ziyarar da Molly Phee ta gabatar a wasu ƙasashen yankin yammacin Afirka tare da ganawa da masu ruwa da tsaki a ƙungiyar ECOWAS zai iya ba da gudunmuwa wajen shawo kan matsalar da Nijar ke fama da shi a yanzu? Excellency Musa Sharifu Nuhu na Layya, tsohon jakadan Ghana a Gini kana mai sharhi kan harkar dimokuraɗiyya, ya ce ko shakka babu Amurka ita ce uwa uba ta dimokuraɗiyya a duniya, a don haka wannan mataki ɗin nan da ta ɗauka ya dace.
Amurka ita ce uwa uba duniya. In kuma ta tsaya wannan demokradiyya yayi haka a kan ƙasashen Afirka ta Yamma akwai matsala. Kasan lokacin Trump kaga abin da ya kasance wurin. Sun kiya wanda ya shugabanci abin ma ya sa shekara wurin kuma shekara 17 sarka. So wannan tafiyan da suka yi, Amurka Aiko babban jakada, wato special envoy nan, so ce wannan abubuwa ina ganin abu ne mai kyau wanda zai dace, domin yau mu Afirka cin abincin mu ma ina da wahala, ba dai a ce kuma ga rigima an ga ba abu ne zai taimaka su a nemi hanya dai a daidaita a so ba su kuma bai kuma su taba shi ba. In su maza maza an koma da shi ne fa, in ba koma shi ne a sake zaɓen ya tsaya, a bashi dama ya sake tsayawa. In jama'a suka ce suna son suka bashi, shi kenan, magana ya kare. Ko ya dai mulkin farin hula mu dai wurin mu dai ya fi mulkin soja, kowa da hanyar shi. Duk sojan da ke son ya zo ya yi mulki ya ajiye rigar sojansa, ya zo shi ma tsaya, ya je ya yawo, ya nemi a bashi zaɓen, an bashi shi kenan. Ina ganin ya fi kowanne da hanyar.
To sai dai ƙungiyar raya ci gaban tattalin arzikin yankin yammacin Afirka ta ECOWAS tana ci gaba da lalubo hanyoyi domin ganin sojojin Nijar da sun ka hambarar da gwamnatin Bazoum sun mayar da mulki ga farar hula, inda ma shugaban tarayyar Najeriya kana shugaban ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu ya faɗa a baya-bayan nan cewa kamata ya da sojojin da suka yi juyin mulki su yi koyi da mulkin tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar, wanda bayan karɓe mulki ya dawo da demokradiyya a shekarar 1999 bayan shafe wata 9 yana shugabanci, maimakon buƙatar da a ba su damar tafiyar da harkokin ƙasar har shekaru 3. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
To a gaida Hamza Adam, yayin da shugabanni da kungiyoyi na duniya ke ci gaba da yin Allah wade da juyin mulkin soji a ƙasar Gabon. Manazarta da dama kuma na ganin juyin mulkin na Gabon ya dan sha bambam da sauran juyin mulki da aka yi a ƙasashen nahiyar Afirka. Manazarta na bayyana ra'ayin cewa sha'anin barace-barace da ya zama ruwan dare a biranen ƙasashen nahiyar Afirka yana haifar da illa ga tattalin arzikin yankin. A ɓangare ɗaya kuma mahukunta na ganin lamarin a zaman babban barazana ga sha'anin tsaro. Wakilinmu Muhammadu Rabi'u ya duba mana wannan lamari a cikin wannan rahoto na musamman.
Hakika abin takaici ne ganin yadda barace-barace a garuruwanmu suka sake kunno kai a 'yan kwanakin nan. Mabarata na shigowa ko ta ina, wasu ma daga ƙasashen waje domin neman arziki. Malam Muhammadu Awal, masanin zamantakewa, gani yake yi cewa.
Ummala bai san barace-barace dai kowane ƙasa da nasu, kaman arewacin Najeriya ana rabiya da almajirci, ce an kai yara karatu, ba za a bi malam ba, ba za a bi yara ba, ba za a tura abinci ba, ba za a yi komai ba, malam kuma ba yanda zai yi gaba da ilimi banza, kuma yaran sun yi yawa, dole kowa ya ɗauki tasa ya fantsama kan hanya yana neman abin da zai ci. To ta nan kuma ummala bai san barace barace na Najeriya ne suke gangarowa nan.
Mabaraci mutum ne marasa matsuguni wanda ke zama a bakin titi yana tambayan masu shigewa kuɗi domin sayan abin sawa a bakin salat, wani lokaci kuma da wannan kuɗin yake sayan tufafi domin ya sutura. Yawancin jama'a na watsi da shi.
Kuma mutane su tabbata baran nan ba abu ba ne mai kyau a gun yaran mu da su manya ma masu yi. Bara na da illa da yawa a ciki dai mu faɗi kaɗan. Bara na haddasa fyaɗe, kaga yarinya ta girma tana barace-barace, mutum ya ja ta kango ya je mata fyaɗe. Bara na haddasa yara su da suna buguwa. Gadan yaro yana barace-barace je shiga cikin wasu yara masu yawo buguwa ya kama buguwa. Bara na sa yara sace-sace, yaro ne yana barace-barace ya zo ya shiga cikin yara barayi, haka shi ya lalace. Bara na hana yara boko, bara na hana yara tafiya makaranta, ko inda ake kai su da sunan addinin su yi karatun ma, ka tafi yawon bara yaushe kai karatun.
Abubuwa da ke haifar da barace-barace sun hada da ƙarancin aikin yi ko kuma rashin aikin yi, gazawar masana'antu da sauransu daga al'umma, al'adar ƙabilanci, al'adar addini da wasu fasara da suka samu a tsakiyar wannan zamanin. Malam Aliyu Ahmadu Ingila ya ce.
Hakika shi bara yana da suna cikin Islam har cikin Ƙur'ani, saboda akwai inda Allah yake cewa wa amma sa'ila fala tanhar. Shi mai bara idan ya zo maka da buƙata abin da zai ci, to kada kai masa tsawa ka wulaƙanta shi. Sannan Allah na faɗa kuma har yau a cikin Alkur'ani na ce qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha azan. Da sunan mutum ya zo roƙonka da sunan bara akan buƙata, kai masa kalma mai daɗi wacce za ta sanya masa rai har ya fi ma inda ka bashi abin da ka bashi zai fi mar daɗi, to ya fi lada akan ka bashi ka wulaƙanta shi ko kai mar gori.
Ta fuskar tattalin arziki, bara na da mummunan tasiri domin kuɗaɗen da mabarata ke karɓa suna daskare su ne a wurin ɓuya da tarkacen tufafi da dai sauransu, maimakon a yi amfani da su yadda ya kamata a kashe su cikin hikima. Waɗannan maƙudan kuɗaɗen suna bin wata hanya ne daban mai salwartar da tattalin arziki.
To ka gani bara tana da asali. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa duk yayin da mai bara ya zo muku, To ku mai da shi da kyakkyawan kalma, ko kuma ko da wato rabin dabiniya ce, kai ko da ƙonannen kofato ne, ku ba shi da sunan sadaka, amma ku raka shi da kalma mai daɗi. To amma irin baran da muke gani ake yanzu ba irin wanda suna ya gindaya ba ne. Baran yanzu ta zama sana'a. Yanzu ka ga yara ƙanana wanda ba su wuce a kai su makaranta ba, wasu ko shekara 10 ba su yi ba, ka gansu akan hanya da tasa suna yawon bara.